A short time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime.
Congratulations, President Trump. Your bold decision to target Iran's nuclear facilities.
Amurka ta kai hari cibiyoyin nukiliyan Iran duk da gargaɗin da China da Rasha suka mata na shiga yaƙin kai tsaye ta hanyar amfani da ƙarfin soji domin taimakawa ƙasar Isra'ila. Shugaban na Amurka Donald Trump ya ce yanzu ƙasar Isra'ila ba ta da sauran ƙalubale a gabanta biyo bayan nasarar da dakarun Amurka suka samu na ƙaddamar da hare-hare a kan cibiyoyin nukiliyan Iran.
That the strikes were a spectacular.
Shugaban na Isra'ila Benjamin Netanyahu ya jinjina tare da godewa shugaban Amurka Donald Trump akan wannan hari da sojojin Amurka suka kai wa Iran.
Change history.
Sa'o'i kaɗan bayan dakarun Amurka sun kai hari akan cibiyar nukiliyan Iran, Iran ta mai da martani a safiyar Lahadin nan, inda ta harba rokokinta zuwa ga ƙasar ta Isra'ila. Wani babban jami'in tsaro na ƙasar Iran ya ce wannan harin na Amurka bai zo musu da mamaki ba, kuma a cewarsa tuni suka kwashe jama'an da ke kusa da cibiyoyin nukiliyan ta ƙasar na Iran. Ya kuma ƙara da cewa barnan da Amurka ta yi a cibiyar nukiliyan Iran ba wani abu ba ne da zai ba su wahalan gyarawa. Ku ci gaba da bibiyan wannan shafin na Hausa Content Creator da kuma Haruna Abdulrashid a manhajan YouTube, Facebook, TikTok da kuma Instagram domin ci gaba da samun bayanai dangane da abubuwan da ke faruwa a sassan duniya.
صفا واحد كالبنيان، صفا واحد كالبنيان.